Abincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matar El Rufa'i ta bayyana cewa rayuwarsu na cikin haɗari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Rayuwarmu tana cikin haɗari, muna zargin jami'an tsaro da sauraron duk wayoyin da muke yi, in ji matar Nasir El Rufa'i. Ɗaya daga cikin matan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Asiya Muhammad, ta bayyana damuwarta kan tsaronta, tana mai zargin cewa da uwar gidanta Aishatu suna na fuskantar sa ido da kuma kusen bayanai a wayoyinsu. Asiya ta ce rayuwarsu na cikin haɗari, inda ta yi ikirarin cewa an lalata sirrin sadarwarsu ta waya kuma ana bibiyar su ba tare da izinin su ba. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu wata sanarwa daga hukumomi da abin da ya shafa domin mayar da martani zarge-zargen ba. A wani hannu kuma ku ji Sanata Adam Oshiomhole ya kare shugaba Bola Ahmed Tinubu kan matsalar tsaro a Najeriya, yana mai cewa shugaban ƙasar baya fama da raunin shugabanci, illa yana da kwarin gwiwa da kudirin siyasa na magance matsalar. Oshiomhole ya ce gwamnatin Tinubu tana nuna aniyar yaki da rashin tsaro ta hanyar ware kuɗaɗe masu yawa ga ɓangaren tsaro da kuma ɗaukar sabbin jami'an tsaro domin ƙarfafa ayyukan yaki da ta'addanci. A nasa ɓangaren, Tinubu ya taɓa bayyana cewa a wani ɓangare na matsalar rashin tsaro ya samo asali ne daga durƙushewar shugabanci a matakin ƙananan hukumomi, yana mai jaddada cewa ingantaccen tsarin mulki a matakin ƙasa zai taimaka wajen magance matsalar tsaro. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.